Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na dialogue. Wannan shine kashi na hudu. Idan wannan ne ganinka na farko, to akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, sai ka koma ka fara ganin su tun daga farko domin ka fahimci yadda dialogue ɗin yake kasancewa. A darasinmu na baya mun tsaya inda mamar da baban suke tattaunawa akan matsalar da ta faru da kicin ɗin. So yanzu za mu ji yadda tattaunawa tasu ta ci gaba. Son, a lokacin da suke magana dama ɗan yana wajen, sai son, sai ɗan ya ce, "Daddy, I saw the firewood. It is raw and mommy is suffering with it." Sai ya ce, "Baba, na ga itacen da idona, ɗanye ne, sannan ko mama tana shan wahala wajen amfani da itacen kenan." Father, sai baban ya ce, "Of course, I notice that." Ya ce, "Tabbas na lura da haka," wato na lura da tana shan wahala da itacen saboda yadda ta zo min na gane hakan a fuskarta. Ya ce me? "Of course, I notice that." Tabbas na lura da hakan. Father, sai baban ya ƙara cewa, "Why don't you use the cooker?" Amma me yasa ba za ki amfani da cooker ba? Me yasa ba za ki amfani da cooker ba? Cooker shine abin da ake dafa abinci da shi wanda ake jona mashi gas a jiki kamar yadda gashi nan za ku gani. So wannan shine cooker wanda ake amfani da shi ana sanya masa gas. Cooker. Sai ce, "To me yasa ba za ki amfani da cooker ba, gashi itace na ta baki wahala?" Mother, sai mamar ta ce, "There is no gas in the cylinder." Babu gas a cikin cylinder ɗin. Cylinder ita ce tukunyar gas, tukunyar da ake zubawa gas ɗin da ake jona shi da cooker. Wannan tukunyar gas ɗin ita ce cylinder. Sai ta ce masa me? "There is no gas in the cylinder." Babu gas a cikin cylinder. Father, sai baban ya ce, "Umar, go and call the houseboy." Umar, je ka kira mai aikace-aikacen cikin gida. Wato ya je ya kira yaron da yake aikace-aikace a cikin gida. Houseboy shine yaron da yake aikace-aikace a cikin gida. Shi ma nan gaba zuwa gaba za mu ga akwai maid, akwai maiden, akwai house girl da sauransu dai, insha Allah duk za mu zo kansu. Sai ya ce, "Umar, je ka kira min houseboy," wato yaron da yake aikace-aikace a cikin gida. Son, sai ɗan ya ce, "Okay daddy," to baba. Ya ce, "To baba." To a take sai Umar ya je ya kira wannan houseboy ɗin. Houseboy, shi kuma houseboy yana zuwa ya ce mai, "Good morning sir." Ina kwana sir, ina kwana ranka ya daɗe, ina kwana aron guru. Ya gaishe da mai gidansa. Father, sai baba ya ce, "Good morning houseboy, sannunka, ina kwana a ma'aikacin gida. Please, you will take the gas cylinder to go and refill it. Please, you will take the gas cylinder to go and refill it." Kai haƙuri ka ɗauki tukunyar gas ka je ka ƙara cika ta, wato dama ta gaya mai gas ɗin ya ƙare, ita matar ta gaya wa mai gidan nata kenan gas ɗin ya ƙare. Sai ya ce wa houseboy nashi, "Please, you will take the gas cylinder to go and refill it." Ka ɗauki tukunyar gas ka je ka ƙara cika ta. Houseboy, sai houseboy ya ce, "Okay sir," to ranka ya daɗe, "I shall do so now now." Zan yi hakan yanzu yanzu. I shall do so now now. Zan yi hakan yanzu yanzu, wato abin da ka umarce ni in yi yanzu yanzu zan je in yi. Father, sai baban ya ce, "Hold this 4,500 naira. Your transport money is 500 naira and the remaining is for refilling. Hurry up please." Baban ya ce mai, "Hold this 4,500 naira." Ka riƙe wannan naira 4,500 ɗin. Your transport money, kuɗinka na transport wanda zai kai kai dawo da shi, is 500 naira. Naira 500 ne wanda za ka ɗauka ciki ka yi transportation da shi, wato ka hau mota ko ka hau taxi ko ka hau keke napep ka je ka dawo da wannan naira 500 ɗin. Wataƙila naira 300 ko 200 ma zai ishe shi, amma sai ba shi 500 saboda karramawa irin na mai gida. And the remaining is for refilling. Sauran kuɗin kuma naira 4,000 refilling ne, wato shine wanda zaka canja gas ɗin ka je a cika maka wannan tukunyar kenan. Sai ya ce masa me? "Hurry up please." Yi sauri da Allah, kai ƙoƙari kai sauri ka je ka yi refilling ɗin nan. Houseboy, sai yaron ya ce, "Okay sir." Sai ya ce, "To ranka ya daɗe," sai ya tafi. So kun ga yanda houseboy ɗin nan anan ya acting, ko kuma in ce yanda na acting houseboy ɗin nan, haka ya kamata kowane houseboy da house girl su zama suna girmama masu gidansu. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Idan wannan ne karonka na kallon wannan channel ɗin.
Ina nema daga wajenka da kai mun subscribing, sannan ka danna notification bell. Idan kuma lesson ɗin ya burge ka, ina son ganin alamar like tare da comment. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.